بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Mun yi bayani cewa wannan aya ita ce mafi girman aya a cikin Alƙur'ani. Kuma mun yi bayani cewa wannan aya tana ɗauke da manyan gaɓoɓi guda 10. Gaɓa ta farko shine muka fassara jiya, Allahu la ilaha illa hu, Allah wanda ba wanda ya cancanci a bauta masa bisa gaskiya sai Allah. Mun ce al'ilah yana nufin alma'aluhu, wanda ake bautawa, alma'abudu hubban wa ta'aziman wa khawfan wa raja'an, wanda ya cancanci a bauta masa dan ana son sa, dan ana girmama shi, dan ana kwaɗayin samun rahamarsa, dan ana tsoron gamuwa da azabarsa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi yake da abin da za a so shi, shi yake da abin da za a girmama shi, kuma shi yake da abin da za a yi kwaɗayin samu, kuma shi yake da abin da ake tsoron gamuwa da shi na azabarsa. Shi sa wani malami ya ce, idan watan Ramadana ya kama, ka sanya abubuwa guda shida a ranka. Abu na farko, ka riƙe Alƙur'ani, ka kuma riƙe sallah. Domin Allah ta'ala ce, wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salata inna la nudhi'u ajral muslihin. Allah ta'ala ya ce wanda suka yi riko da littafi, ka riƙe Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, ka fahimci Alƙur'ani, ka yi aiki da Alƙur'ani. Ka karanta Alƙur'ani haƙƙa tilawatihi, tilawatul huruf, tilawatul tadabbur da tilawatul amal. Ka fahimci Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, kuma ka yi aiki da Alƙur'ani. Wani malami yana cewa, hal na ƙara'ul ƙur'ana am alƙur'ani ya ƙara'una? Shin mu muke karanta Alƙur'ani ko Alƙur'ani ne yake karanta mu? Mu muke karanta Alƙur'ani ko Alƙur'ani ne yake karanta mu? Domin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun riƙe Alƙur'ani suka gyara duniya da Alƙur'ani. Mu ko yau ga Alƙur'ani a hannunmu, kanmu ma mun kasa gyarawa, gidajenmu ma mun kasa gyarawa, unguwanninmu ma mun kasa gyarawa, siyasarmu mun kasa gyarawa, tattalin arzikinmu mun kasa gyarawa, alaƙa tsakaninmu ma mun kasa gyarawa, zamantakewa tsakaninmu mun kasa gyarawa. Mu Ƙur'ani ya ce mu karatu, amma jahilai sun fi yawa a cikinmu. Ƙur'ani ya ce mu nemi kuɗi, amma matsiyata da matalauta sun fi yawa a cikinmu. Ƙur'ani ya ce mu haɗa kanmu, yau a rarraba muke. Ƙur'ani ya ce mu so juna, yau kan mun zama maƙiyan juna. Ƙur'ani ya ce mu zama ‘'yan uwan juna, amma yau kusan wa kunu ibadallahi ikhwanan, innamal mu'minuna ikhwa. Ya ayyuhal ladzina amanu wa kunu ibadallahi ikhwana, inda abin da ya faɗa hadisi ya faɗa ko, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Haka Qur'ani ya ce mana, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. So Alqur'ani in an riƙe shi, an fahimce shi, an karanta shi, an yi aiki da shi, za a samu ɗaukaka, za a samu girma, za a samu albarka, za a samu daraja, za a samu mutunci, za a samu ɗaukaka, tattalin arziki zai gyaru, siyasa za ta gyaru, zamantakewa zai gyaru, al'amari tsakanin jama'a zai gyaru. Wa qulu lin-nasi husna, hatta maganar da zaka faɗa wa mutane mai kyau sai da Qur'ani ya gaya maka. Ya qulu allati wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Sahabbai sun yirke Qur'ani sun gyara duniya, yau ga Qur'ani a hannu mun kasa gyara kanmu. To muke karanta Qur'ani ko Qur'ani yake karanta mu?
Yace to wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus sala. Sannan ka kula da sallah, ka tsara wa kanka sallah, kada ka bari sallar farilla ta dinga wuce ka a jam'i ko ta wuce ka a lokaci. Kai sallah mai kyau, a ƙara da nafilfili, rawatib, kafin azahar, bayan azahar, bayan magariba, bayan isha, kafin asuba, da kuma ƙiyamun layl da tahajjudi da tarawihi da asham. Ai sallah a kusanci Allah, a karanta Qur'ani a kusanci Allah. Idan kana karanta Qur'ani, to kana magana da Allah. Idan kana sallah, to kuna ganawa da Allah. Wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus sala inna la nudhi'u ajral muslihina. Sannan abu na uku da na huɗu, mu riƙe wato girmama Allah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan wata ne na girmama Allah, wata ne na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu bayyanar da tauhidin kaɗaita Allah da bauta, mu bayyanar da tauhidin kaɗaita manzon Allah da biyayya, mu kore shirka ta hanyar faɗan la ilaha illallah don mu tabbatar da tauhidi, mu kore bid'a ta hanyar faɗan Muhammadu Rasulullah don mu tabbatar da sunna. Domin faɗan la ilaha illallah tabbatar da tauhidi ne da kore shirka. Faɗan Muhammadun Rasulullah tabbatar da sunna ne da rushe bid'a. Duk wanda ya tsaya akan la ilaha illallah, to ya tsaya akan tauhidi. Wanda ya tsaya akan Muhammadu Rasulullah, to ya tsaya akan sunna. Da sunna da tauhidi su ne matakan tsira, da shirka da bid'a su ne matakan halaka. Duk wanda ya girmama annabi, ya so annabi, ya ba annabi alayhi salatu wassalam, ya koyi halayen manzon Allah, to yana da rabo a cikin warafa'ana laka zikirak. Sai Allah ya ɗaukaka shi duniya, sai Allah ya ɗaukaka shi lahira. Wanda ya watsar da koyarwa annabi, ya watsar da addinin annabi, ya watsar da sunnar annabi, to yana da rabo a cikin inna shani aka huwal abtar. Sai ya yi mummunan baya, sai ya yi mummunan ƙarshe, sai ya zama abin tozartacce a duniya. Domin Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Duk maƙiyinka, duk mai kushe ka, sai ya zama mai yankakken baya. Wa rafa'ana laka zikrak. Allah ce mun ɗaukaka ambatonka. To duk wanda ya ba annabi, shi ma sai Allah ya ɗaukaka ambatonsa. Waɗannan su ne guda biyu: girmama Allah da bauta masa shi kaɗai, da ƙaunar rahamarsa, da tsoron azabarsa, da nuna masa ƙauna. San manzon Allah da bin manzon Allah da gaskata manzon Allah da kishin komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da gabatar da abun manzon Allah akan na kowa. Ya ce fi rasulillah uswatun hasana. Ka aikata abu dan manzon Allah ya aikata, ka aikata abu yadda manzon Allah ya aikata, ka aikata abu domin manzon Allah ya aikata alayhi salatu wassalam. To sannan na biyar da na shida, ka roƙi Allah ya sa ka aljanna, ka roƙi Allah ya tsare ka wuta. Ka roƙi Allah ya sa ka aljanna, ka roƙi Allah ya tsare ka wuta. Wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, na ji kana addu'a da yawa, na ji sahabbanka ma suna addu'a da yawa, amma ni ban riƙe addu'o'inku ba. Sai ce, to me kake cewa kai? Yace ni sa nake Allahumma ni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Annabi ce mu ma abin da muke faɗa kenan. Ba ka gama addu'a kenan ba? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To me zaka roƙa wanda ya wuce wannan? Allah ka bani aljanna, ka tsare ni wuta. Sannan ka yawaita istighfari, ka yawaita istighfari kafin minti 5 a sha ruwa da bayan minti 2 bayan an sha ruwa. Kakkai wasa da wannan lokacin. Kafin a sha ruwa ka aje komai, ko kai ta istighfari, ko kai ta salati, ko kai ta addu'a, ko kai ta salatin annabi, ko kai ta istighfari, ko kai ta tasbihi, har lokacin shan ruwa ya same ka bakinka yana ambaton Allah. Sannan an sha ruwa, ka yi addu'a, ka sake ɗaga hannu ka gaya wa Allah. Wannan lokacin ba na wasa ba ne, domin ya ce mutum uku ba a mai da addu'a su: mai azumi hina yuftir, lokacin da yake shan ruwa ba a mai da addu'arsa, da kuma lokacin da kake cikin azumi, da lokacin da kake sahur, da lokacin da kake buɗe baki, da lokacin da kake cikin azumi, lokaci ne masu albarka. To shi yasa Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illahu. A nan gaban muka tsaya, za mu tashi alhayyu alqayyum. Alhayyul qayyum.
Waɗannan sunaye ne guda biyu daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, wanda mun ce wannan aya tana ƙunshe da sunayen Allah guda biyar. Akwai Allah, akwai Alhayyu, akwai Alƙayyum, akwai Al'aliyu, akwai Al'azimu. Waɗannan sunayen Allah guda biyar da suka zo a cikin wannan wato a sura ko a cikin wannan wato aya. To ita wannan aya an siffanta Allah da Alhayyu. Me ma'anan Alhayyu? Rayayye, wanda rayuwarsa bata gabata da rashi ba, kuma ba za ta biyo bayan ƙarewa ba. Gaira musbuqatin bi adamin wala malhuqatun bi fana'in. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Ka dogara da rayayyen da baya mutuwa. Allah shi yake da cikakkiyar rayuwa wacce babu tawaya, babu mutuwa, ba farko, babu ƙarshe a cikin rayuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Qayyum daga ƙiyam ne, ƙama ya ƙumu ƙiyam. Asalin ƙiyam ka tsaya. To amma ana cewa wane ya tsaya min. Me ake nufi? Wane ya tsaya min, ko za ka tsaya min? Ai wane ne ya tsaya masa. Ana nufin me kenan? Shi ya ɗauki nauyinsa da kula da shi, da kare shi, da kiyaye shi, da wadata shi, da ba shi kariya, da shiga masa gaba. Shi sa ake cewa wane shi ya tsaya masa. To sai Allah ya ce Alqayyum, ala wazani fai'ul. Qayyum daga qama ya qumu qiyam, sai aka gina shi ala wazani fai'ul, sai zama qayyum ala wazani qayyum, ma'ana wanda i wadata da kansa, i wadatar da waninsa. Babu mai wannan sunan sai Allah, babu mai wannan sifar sai Allah. Wane ne shi akan kansa ya wadatu, baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa, amma da komai da kowa suna buƙatarsa?
Allah shi kaɗai.
Shine Allah ta'ala. Babu wanda iya isa ya ce ni na wadatu da kaina, babu shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Hayatu diddul maut. Idan an ce rayuwa shine kishiyar mutuwa. Alhayyu diddul mayyit. In an ce rayayye shine kishiyar wanda yake mutuwa. Wa hayya hayatan wa hayya ya haya, aka ce wa hayya ya haya ya hayyu, sai a ce fa huwa hayyun, fa huwa hayyul lazi la yamut. Wa tawakkal ala alhayy allazi la yamut wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi ibadihi bi dhunubi ibadihi khabira. Allah ta'ala ce ka dogara da wanda yake mai cikakkiyar rayuwa, wanda baya mutuwa, ka kuma yi tasbihi tare da sunansa. Sannan Allah yana da cikakken sani da abin da bayansa suke aikatawa na laifuffuka. Allah ya siffanta kansa da wannan sifa ta alhayyu a cikin Alƙur'ani a gurare da dama. Daga ciki a wannan guri Suratul Baqara aya ta 255, akwai a cikin Suratul Ali Imran aya ta 1, Alif Lam Mim Allahu la ilaha illahu alhayyu alqayyum. Haka a Suratu Taha aya ta 111, wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum faqad khaba man hamala zulma. Haka a Suratul Furqan aya ta 58, wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Haka na cikin Suratul Ghafir aya ta 59, nan ma Allah ta'ala siffanta kansa da cewa shine alhayyu, wa huwa alhayyu la ilaha illahu fad'uhu mukhlisina lahu din. Waɗannan su ne gurare wanda Allah ta'ala siffanta kansa da cikakkiyar rayuwa. Alhayyu hayatan kamilatan, Allah shine mai cikakkiyar rayuwa kuma wadatacce mai cikakkiyar wadata. Malam Abu Ubaid yake cewa in an ce alƙayyum, wata ƙira ta zo alƙayyam, alƙayyam, wata ta zo ƙira'ar alƙayyim, alƙayyim, ƙayyim, ƙayyiman.
La yunzira ba'san shadidan qayyiman. Ta zo qayyam, ta zo qayyum, qayyum, qayyam, Qayyim. Duk yana nufin me? Daga ƙama ne aka gina shi akan waɗannan af'al ɗin, wanda yake nuna mubalaga da kaiwa matuƙa da kaiwa ƙarshe wajen wadatuwar Allah subhanahu wata'ala da kan kansa, da kuma ɗaukan nauyin wadatar da kowa da kowa, wadatar da kowa da kowa, da kula da kowa da kowa, da tsayawa kowa da komai. Allah subhanahu wata'ala ne yake. Shine Abu Ubaida yake cewa alqayyum shine alqa'im wa huwa da'imul lazi la yazul, shine titir, shine dindindin wanda baya karewa. Al-Imam al-Baihaqi yake cewa wa huwa al-qa'imu da'im bila zawali. Allah ta'ala shine tsayayye wanda yake kuma baya gushewa. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa al-qayyum min qama, shi yana nufin daga qama ne. Al-qa'imu bi tadbiri ma khalaqa, shine wanda ya tsaya wajen gudanar da abin da ya halitta, ma'ana da yin halitta, da mallakar halitta, da gudanar da halitta, aikin Allah ne shi kaɗai. Ba wanda ita ya shi, ba wanda suka yi tarayya, ba kuma mai yi sai shi. Halitta aikinsa ne shi kaɗai, mallakar halitta nasa ne shi kaɗai, gudanar da halittar aikin Allah ta'ala ne shi kaɗai. To shine ma'anan alƙayyum. Shine al-Imam al-Khattabi yake cewa al-qayyum wa huwa al-qa'imu da'im bila zawali, shine wanda yake wadatacce, wanda kuma yake titir baya gushewa. Al-Imam Sa'di yake cewa al-hayyul qayyum shine kamilul hayati, shine cikakkiyar rayuwa. Kana raye kana wadace, abinda kowa bai da shi kenan. Ba ka da kai kanka, sannan ba ka da abin kanka. Ma'ana ba ka da kai kanka, ba ka da iko ka sa wa kanka lokaci na cewa zan zauna a duniya dindindin. A'a, wanda ya shigo da kai duniyar ya maka iyaka, abin da ya baka a duniyar ya masa iyaka. Mu mutane muna da iyaka, ita kanta duniyar tana da iyaka. Akwai lokacin da kowa zai ƙare. Nan da shekara 100 mai zuwa, shekara ta 2200, 2100, kaɗan za ka samu a nan. Yan 2000 da nawa?
Da 25.
Da nawa?
Da 25.
To, 2100 saura shekara nawa?
75.
75. To kowa ya ɗora wa kansa 75 a shekarun da yake da shi yanzu. Nawa kenan? Wannan kai yaro, shekara ka nawa? Shekara ka nawa?
9.
9. Don an ɗora maka 75, nawa kenan?
84. 84.
To, nan da shekara ta 2100, wannan yaron mai shekara 9 ya zama ɗan shekara 84. To kai yanzu kan nawa kenan? Saboda haka kabari na jiran mu duka. Ba dukkanmu ne a nan za mu ga 2100 ba. 100 kawai, nan 75 mai zuwa. Na'am? In ma ka kai shekarun da kake yanzu aka ɗora ma 75, kai da kanka za ka dinga fatan Allah ya sa ka tafi kabari. Don ko ka zama kaya, ko ka zama wani daban. Kun ga ashe rayuwarmu tana da iyaka. Sai ka kai lokacin da kai da kanka za a ce ga nama, ka ce a'a. Kai kana ma tsakar rayuwa, kana cikin arzikin da wadatar, sai a zo a ce ma kakka sha ruwan sanyi, kakka kwana a ɗaki mai AC, kakka ci nama, na'am, kakka sha sukari, kakka ci gishiri, na'am. To me za ka ci? Ka ce an haɗa ɗan zogale da ɗan lamsir da dinkim, na'am, da rama da ɗan kaɗan na yaɗiya, kaɗan haɗa da kuma kulubutu. Wannan shine rayuwar. Haka mai rayuwa wanda baya mutuwa shine Allah ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamut.
Rayayyen da baya mutuwa. Shine Imam Sa'idi yake cewa alhayyul qayyum kamilul hayati alqa'imu bi nafsihi, wanda i wadata da kansa, bai buƙatar komai a gurin kowa. Alqayyum li ahli samawati wal ard, kuma wanda ya tsayawa samma ya tsayawa ƙasai. Alqa'im bi tadbirihim, kuma shi yake gudanar da su, wa arzaqihim, shi yake zo musu da arziki, wa jami'i ahwalihim, duk wani kai komansu da motsinsu yana cikin gudanarwa Allah. Falhayu aljami'u li sifati zat, shi hada siffofi na zati, shi yasa ake kiransa rayayye. Sheikhul Islam yana cewa ai alhayyu ma shine yake nufin wato ismullahi al'azam. Alhayyu shine ismullahi al'azam, ya ce domin dukkan siffofi suna komawa ne zuwa ga mai rai. In ba rai ai ba kowace sifa kuma da za a siffanta wani da ita. Shi yasa ya ce alhayyu shine wato aljami' li sifati zat, wal qayyum aljami' li sifati al af'al. Shine Ibn Qayyim yake wasa Allah ta'ala, ya ce haza wa min awsafihi al qayyum, yana da sifofin Allah al qayyum. Wal qayyum fi awsafihi amrani, a siffanta Allah da al qayyum a cikin zatin sa kala biyu ne. Ihdahuma al qayyum qama bi nafsihi wal kawn qama bihi, huma al amrani. Shine al qayyum wanda i wadatu da kansa, sannan kuma dukkan halittu suna da buƙata a gurinsa, sun tsaya ne da shi wajen samar da su da mallakarsu da gudanar da su. Fa awwal istighna'uhu an gairihi, ya ce na farko an ce alqayyum wanda i wadatu da kansa, wal faqaru min kullin ilaihi thani, sannan komai da kowa yana buƙatarsa, yana da buƙata a gurinsa subhanahu wa ta'ala. Wal wasfu bil qayyumi zu sha'anin azim, ya ce siffanta Allah da cewa wadatacce, wadata cikakkiya ta kowace fuska, ya ce wannan al'amari ne mai girma. Haka za mawsufuhu aidan azimu sha'ani, haka wanda aka siffanta shi da wannan din, wato ya nuna shi ma mai girman sha'ani ne. Wal hayyu yatluhu, sannan kuma sai ƙara da rayayye, wadatacce rayayye, wadatacce rayayye. Fa awsaful kamali huma lil ufqi sama'iha qutbani, ya ce dukkan siffofin Allah ta'ala suna komawa ne ko sifatu zati ko sifatul fi'ili. Sifatu zat tana komawa zuwa ga alhayyu, sifatul fi'il tana komawa zuwa ga alqayyum. Fal hayyu wal qayyum lan tatakhallafa al awsaf asluhuma asalan huma bi bayani. Yace dukkan siffofin Allah suna komawa zuwa ga siffanta shi da alhayyu da siffanta shi da alqayyum. Don haka haza nismani min asma'ihi ta'ala, alhayyu alqayyum sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wa huma jami'ani likamalil awsafi. Waɗannan sunaye guda biyu sun tattaro siffofin Allah gaba ɗaya, lisifatil awsafi wal af'ali, da ayyukan Allah. Fa kamalul awsafi fi alhayyu, cikar rayuwa da cikar siffofi sun tabbata ga Allah da aka kira shi alhayyu. Wa kamalul af'al fi alqayyum, li'anna ma'anar hayy zul hayatil kamila, wanda yake da cikakkiyar rayuwa, shi sa aka sa alhayyu. Alhayyu, al ɗin nan yana nufin wato listigraq, almufidatu listigraq, tana nufin cikakkiya. Wala yazalu hayyan, ba zai gushe ba rayayye, shine mai cikakkiyar rayuwa subhanahu wa ta'ala. Shi yasa in ka ce alhayyul qayyum, to ka zo da cikakken sunan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka zo da abin da ake jingina wa Allah ta'ala na cika da kuma kamala ga Allah ta'ala. Akwai bambanci tsakanin alhayyu da kuma almuhyi. Alhayyu wannan sifa ce ta Allah shi akan kansa. Almuhyi kuma mai ikon rayawa. So mun tashi a cikin babin ƙa'idodi na sifofin Allah, sai a ce alhayyu ismun min asma'illahi ta'ala, wal hayatu sifatun min sifatillahi ta'ala. Alhayyu ismun min asma'illahi ta'ala, wal hayatu sifatun min sifatillahi ta'ala. Da haka kenan sunan ya haɗa abu biyu: al-ismu, subutul ism, wa subutus sifa. Tabbatar da sunan Allah alhayyu da kuma tabbatar da sifar Allah alhayatu. Da haka sai mu ce alhayyu ismullah wal hayatu sifatullah. Mun tabbatar da Allah sunan alhayyu, mun tabbatar da Allah sunan da sifar da wannan sunan ya zo da ita shine alhayatu. Da haka kenan ana siffanta Allah da alhayatu, ana kiran Allah da suna alhayyu. Shi ku almuhyi, bambancinsa shine shi kuma sai mun tabbatar da abu uku. Na farko, subutul ism lillah. Mu ce almuhyi ismun min asma'illah. Ihya, sai mu ce sifatun min sifatillah ta'ala. Yuhyi wa yumitu, sai mu ce atharul ism, subutu hukumiha wa muqtadaha. Sai mu tabbatar da cewa Allah shine mai rayawa, sunansa mai rayawa, kuma yana rayawa, kuma rayawa sifarsa ce, rayawa sifar Allah ce. Da haka in ka tashi tabbatar da wannan suna, sai ka zo da ka'idoji guda uku. Na farko, an ce almuhuyi, sai ka ce almuhuyi ismun min asma'illahi ta'ala, wal ihya'u sifatun min sifatillahi ta'ala, yuhyi wa yumitu hukumiha wa muqtadaha wa atharuha. Wannan shine wato aikatawar, aikata kashewar da aikata rayawar. Ma'ana shi mai rayawa ne, sannan kuma rayawa ɗin sifarsa ce, sannan kuma mu ma mun ga ya kashe, mun ga ya raya. Isa na Ibrahim ce arini kaifa tuhyil mauta, nuna min yaya kake kashewa. Arini kaifa tuhyil mauta, rabbiyal lazi yuhyi wa yumitu, wallahu yuhyi wa yumitu, rabbiyal lazi yuhyi wa yumitu, Allahu la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa annahu yuhyil mauta. Shi kiraya matacce. Allahu la ilaha illa hu yuhyi wa yumit, rabbukum wa rabb Allah la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, thumma yuhyikum thumma yumitukum thumma ilayhi turja'una. Ana aka kare rayuwa gaba ɗaya. In baka fahimci rayuwa ba, to ka karanta wannan aya: wa huwa allazi ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafur. Wani babban ma'aikacin gwamnati ne da ya gama aikin gwamnati ya ritaya, sai ya saka ɗansa a makaranta. Ya gama secondary school, ya samu result mai kyau, yana so ya je ya sami ya zana JAMB domin ta ba shi dama ya shiga jami'a ya ci gaba da karatu. Sai baban ya kira ɗan su yi hira, sai ce, ya kai ɗana, yanzu me burinka? Ice burina tun da result ɗina ya yi kyau, na samu na shiga jami'a. Sai ce, bayan ka shiga jami'a fa? Ya ce, na yi karatu mai kyau. In ka yi karatu fa? Ya ce, na gama na karɓi result mai kyau. In ka gama fa? Ya ce, na tafi na yi bautan ƙasa shekara guda. In ka gama fa? Na karɓi certificate ɗina na yi bautan ƙasa. Daga nan fa? Ya ce, sai na tafi neman aiki. Sai me? Sai in samu aiki mai tsoka. In ka samu aiki mai tsoka fa? Yace, sai in samu kuɗi ta hanyar wannan aikin. In ka samu kuɗin fa? Yace, sai in gina gida. In ka gina gida fa? Yace, sai na yi aure. In ka yi aure fa? Yace, sai na haihu. In ka haihu fa? Yace, ni ma sai na yi ritaya. Idan ka yi ritaya fa? Sai ya shiru, ce, sai ka mutu, sai ka je gaban Allah, sai ya maka hisabi. Shine ƙarshen rayuwar. So a cikin lissafin ba ma saka waɗannan biyun. Thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'una. In kai ritaya ka ƙara magana, ka gare a duniya aka rama kalla, amma saura kuma ka mutu, sai ka tashi gaban Allah, sai ya tambaye ka abin da ya sa ka kayi ko ba kai ba. Wannan shine a taƙaice rayuwa, a gurguje rayuwa, a dunkule rayuwa. Bisa Allah ta'ala siffanta kansa cewa Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un.
Shi yasa mutum ya tashi alƙiyama ce rabbana amattana sanataini wa ahyaytana sanataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Yaya kuke butulcewa Allah bayan da kun kasance matattu, sai Allah ta'ala ya raya ku, sannan ya sake kashe ku, ya sake raya ku. Asma'uhu awsafu madahin kulluha. Sunayen Allah sunaye ne na yabo. Mushtaqatun qad hamala lima'ani, kuma an tsago ta ne alhayyu min alhaya wal qayyum min alqiyam wallahu min alilah wal aliyu min al ali wal azimu min al azama. Duk sunayen Allah mushtaqatun ce. Asma'ullahi ta'ala asma'u awsafin wa a'lam, a'lamun wa awsaf. Asma'ullahi ta'ala kulluha husna. Duka sunayen Allah masu kyau ne, duka sunayen Allah sun cancanci a kira shi da su, kuma sun cancanci a siffanta shi da su subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya cancanci a kira shi da sunayensa, a kuma siffanta shi da siffofinsa subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ta'ala yake siffanta kansa da wannan, yake cewa wa huwa al-hayyu allazi la yamut. Shine Imam Sayyid yake cewa fal hayyu al-jami' li sifati zat, al-qayyum al-jami' li sifati al-af'al. Shine Ibn Qayyim yake cewa haza wa min awsafihi al-qayyum. Wato waɗannan sunaye guda biyu, akwai ta magana da Sheikhul Islam ya faɗa. Yace idan ka tashi da asuba, kafin kai sallah asuba, sai kai sallah kamar kai shafi'i da wutiri, ka zauna kai istighfari, to kai ta maimaita waɗannan sunayen har a kira sallah asuba. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi darfata ainin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Yace zaka ga abin mamaki a rayuwarka idan kana wa Allah magiya, kana wa Allah kirari, kana roƙon Allah, kana tawassali, kana fadanci, kana kamun kafa da waɗannan sunaye guda biyu, zaka ga abin mamaki a rayuwarka. Shi yasa wasu malamai suka yi amfani da wata ruwaya wacce ta zo cewa sunayen Allah mafi girma suna gurare uku a cikin Alƙur'ani. Sai aka ayyana Suratul Baqara aya ta 255, aka ayyana Suratu Ali Imran aya ta 1, aka ayyana Suratu Ɗaha aya ta 111, 111. Cewa waɗannan gurare an haɗa suna biyu, an kira su sune Asma'ullahil Husna ko su ne Ismullahil A'azam. Ismullahil A'azam, cewa Ismullahil A'azam wasu ce suna ɗaya ne, wasu ce suna uku ne, wasu ce suna biyar ne, wasu ce suna shida ne, wasu ce a'a, kai wannan sunan ɓoyayye ne a cikin sunayen Allah, ba amma san wanne ne ba. Wasu ka ce a'a, wannan suna na Allah ta'ala al-Ismul A'azam shine Alhayyu. Wasu ka ce a'a, Ismullahil A'azam shine Allah. Wasu ka ce Ismullahil Azam shine Alqayyum ko Alhayyul Qayyum, ka haɗa biyun. Za mu ga cewa in muka duba waɗannan gurare guda uku, za mu ga an rakkaba waɗannan sunaye na Allah guda biyu. Shi Alqayyum bai zo shi kaɗai an siffanta Allah da shi ba, sai aka haɗa shi da Alhayyu. Shi ko Alhayyu ya zo shi kaɗai an siffanta Allah da shi, kamar da muka karanta waɗancan ayoyi, wa tawakkal alal hayy allazi la yamut, da kuma huwa alhayyu la ilaha illahu fad'uhu mukhlisina lahu din. Da aka siffanta Allah ta'ala anan da alhayyu, alhayatal kamila. Sannan alhayyul qayyum, Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum, alif lam mim, Allahu la ilaha illahu alhayyu alqayyum, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Suka ce waɗannan su ne sunayen Allah. So mutum yana da bukata, yana da damuwa, ka dinga halarto da ma'anar sunan, ba wai kawai ka ta jan sunan ba. Me kake nufi da alhayyu?
Me kake nufi da Alqayyum? Ya Allah, na san kai ne rayayye mai cikakkiyar rayuwa, wanda rayuwarka ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Ni kwa rayuwata tana da farko, tana da ƙarshe. Ya Allah, na san kai ne wadatacce, wanda ka wadata da kanka kuma kake wadatar da kowa. Da arziki da wadata a hannunka suke. Kai kake ba da ilimi, kai kake ba da mulki, kai kake ba da kuɗi, kai kake ba da daraja, kai kake ba da ƙima, kai kake ɗaukaka mutum ba mai ƙasƙanta shi, kai kake ƙasƙanta mutum ba mai girmama shi. In ka kalli wannan aya da ta zo da abubuwa guda 11 da aka jingina ma Allah, ba mai yin wannan abin sai Allah. To in kana halarto da Alhayyul Qayyum, ka dinga fassara shi da waccan ayar. Wace aya ce? Ayoyin nan guda biyu na Suratu Ali Imran. Qul Allahumma, qul Allahumma. Me ma'anan Allahumma? Ya Allahu. Larabawa mafi yawa za su kira sunan Allah Allahu, ba sa sa ya'un nida'i a farko. To sai a dunkule wata mimun a mata shadda, sai ta zama a bakacin ya'un nida. To ko ba a son ya'un nida ɗin ta gabaci sunan Allah, sai a jinkirta ta don sunan Allah ya gabata, a samu albarkacin farawa da shi. In ka ce Allahumma, ma'anarsa ya Allahu. Sai ka ce malikal mulki, shine matakin farko. Malikal mulki, ashe duk wani mai mulki ara masa akai, duk wani mai mulki yar dama aka bashi, yar tsukkun nan, ko dai zuwa ƙarshen tenuwarsa ko zuwa ƙarshen rayuwarsa. Idan mulkinka bai da tenuwa, ai rayuwarka tana da tenuwa ko? Yawwa, ko ƙarshen mulkinka, tenuwarka, ko ƙarshen rayuwarka, dole dai za ka tafi ka ban mulkin. Fir'auna da ya takama ya ce alaysa li mulku Misra. Yau ina Fir'auna? Ina Misra? Misra na nan, Fir'auna baya nan. Saboda ya ce shi ne mai mulkin Misra. Allah ya ce a ina, Misra dai ai tana nan, amma kai kam zaka taho. Tuni yana gaban Allah ya karɓi hisabinsa. Saboda haka malikal mulki, qulillahumma malikal mulki, sai ce me? Tu'til mulka man tasha. Kana ba da mulki ga wanda ka ga dama. A nan ana kuskure, sai a ce Allah yana ba da mulki ga wanda yake so. Ana kuskuren fassara mashi'a da mahabba. Ita mashi'a ganin dama ce, mahabba kuma ita ce soyayya. Sai dai ka ce kana ba da mulki ga wanda ka ga dama. To tunda ganin dama ne, zai iya ba kafiri, zai iya ba musulmi, zai iya ba fasiki, zai iya ba fajiri, zai iya baka mulki ya zama dalilin tsiranka, zai iya baka mulki ya zama dalilin halakarka, zai iya baka mulki kai adalci, zai iya baka mulki kai zalunci, zai iya baka mulki na'am a san da ya ga dama, kuma ya karɓe a san da ya ga dama. Daga sai ce Allah ma yana ba da mulki ga wanda yake so, yana ƙwace mulki ga wanda yake so. To in yana son ka, zai ƙwace ma mulki. So da haka yana ba da mulki ga wanda ya ga dama, yana ƙwace mulki ga wanda ya ga dama. To saboda haka sai zama kowa ma zai samu kenan. Ashe mulki akan kansa ba shine darajar ba, abin da aka yi da mulkin shine daraja. Ilimi akan kansa ba shine daraja ba, me aka yi da ilimin shi ke jawo daraja. Kuɗi akan kansu ba su ne daraja ba, me kai da kuɗin su suke jawo daraja. So mutum zai iya samun kuɗi, kuɗin su halaka shi. Zai iya samun ilimi, ilimin ya halaka shi. Zai iya samun mulki, mulkin ya halaka shi. Haka zai iya samun mulki, mulkin ya zama dalilin tsiransa. Zai iya samun kuɗi, kuɗin ya zama dalilin tsiransa. Zai iya samun ilimi, ilimin ya zama dalilin tsiransa. Saboda haka akwai kuɗi mai amfani, akwai mulki mai amfani, akwai kuma ilimi mai amfani. Haka akwai kuɗi mara amfani, akwai mulki mara amfani, akwai kuma ilimi mara amfani. A'udhu bika min ilmin la yanfa. Annabi alaihi salatu ya ce ka tsere ni daga ilimin da bashi da amfani, ilimin jayayya, ilimin musu, ilimin gardama, ilimin takama da nuna isa da fankama. Duk wanda ya nemi ilimi dan ya jayayya da jahilai, duk wanda ya nemi ilimi dan ya ja in ja da malamai, duk wanda ya nemi ilimi don ya nuna shi wane ne, fannaran nar, ya jira shiga wuta. Saboda haka shi yasa malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Sai ce me? Wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u. Kun ga biyar kenan. Malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u.
Nawa kenan? Biyar. Sai ce biyadikal khairu. Duk wani alheri da kake nema, biyadihi, yana hannun Allah, sai ya sako. Wallahi in bai sako ba, sai ka je kasuwa ka gama nema baka samu komai ba. Sai ka je noma, ka je kai noman baka samu arzikin ba. Sai ka je kai kiwon baka samu arzikin ba. Sai kai digirin digirgir din, abinda zaka ci ma sai ya gagara. Sai ka zagaye duniyan nan kana talla ba mai siye, saboda biyadikal khairu. A zo wanda alherin yake hannunsa a nema a gurinsa. Sai ce mai siffa ta bakwai, innaka ala kulli shay'in qadir. Domin komai da komai suna ƙarƙashin ikonka. Tulijul laila Fin nahari, wa tulijin nahara fil laili, wa tukhrijul hayya min al mayyiti, wa tukhrijul mayyita min al hayyi, wa tarzuqu man tasha'u.
Fin nahar.
Bimaza?
Bi ghairi hisab.
Bi ghairi hisab. In Allah ya tashi maka arziki ba lissafi, ita turo maka arziki ba lissafi a karamaka. Saboda haka a nemi arziki a gurin Allah. To shi yasa wannan suna yake da kyau mutum ya haddace shi, ya riƙe shi, ya san ma'anarsa, ya san fassararsa, ya kuma sa shi cikin addu'o'insa, ya dinga tawassali da shi. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu. Me ma'anan bi rahmatika astaghithu? Ina neman fadanci, ina tawassali, ina kamun kafa, ina neman shiga, ina maka kirari. Bi rahmatika, na yi tawassali da rahamarka. Wanda ya tawassali da rahama Allah, ya kamun kafa da Allah ya masa abu dan rahamarsa, ma'ana ya yi tawassali bi sifa min sifatillah, ya kira suna daga cikin sunayen Allah, kuma ya yi tawassali bi sifatin min sifatillah, bi sifatin min sifatillah. Kaga an samu abin da ake kira tawassali bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi. A cikin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, kayi tawassali, sannan ka faɗi me kake nema. Bi rahmatika astaghithu, ina neman agaji, ina neman kulawa, ina neman tsayawarka. Bi rahmatika, kai mun wannan dan rahamarka, ba dan na isa ba. Shi sa da aljanna da arziki da wadata da imani da jin daɗi da lafiya, duk ƙarƙashin me ake samun su? Ƙarƙashin rahamar Allah. Bisa ka ce bi rahmatika astaghithu, iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Ya lokacin da kuka nemi agaji, kuka nemi taimako, kuka nemi tsayawar Allah, sai Allah ya amsa muku, ya tsaya muku. To da ka sanya wannan addu'a cikin addu'o'inka na dare, ka dinga tawassali da ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ani kullahu, la ilaha illa anta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Du'a wato abin nan Annabi Yunus, ita ma tana cikin wato waɗanda aka siffanta sunan Allah subhanahu wata'ala da shi. Shi yasa Allah ta'ala siffanta kansa da wato cewa alhayyu alqayyum, sai ce la ta'khuzuhu sinatun wala naw. Wannan cika ce, kamar cikon bayani ne na waɗannan sunayen. To tunda Allah rayayye ne mai cikakkiyar rayuwa, a inda za a gane kai baka da cikakkiyar rayuwa shine kai bacci. Yace la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Bacci da angaje, gyangyaɗi ko? Gyangyaɗi ake cewa ko angaje? Gyangyaɗi ko angaje. Kai haka, irin haka ɗin nan kana yi kana tangaɗi, a tangaɗi da makar makar. Angaje shine gyangyaɗi, ko ka ce gyangyaɗi ko ka ce angaje. To wannan baya kama Allah. Saboda me? Likamalu hayatihi wa qayyumiyatihi. Saboda cikakkiyar rayuwarsa babu tawaya, da kuma cikakkiyar wato wadatarsa, baya bacci baya gyangyaɗi. A cikin Alƙur'ani an gaya mana matakan bacci guda biyar. Na farko shine sinatun. Shi sinatun shine wato farkon bacci. Farkon shine gyangyaɗin ko angaje. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Sai nu'as. Nu'as iz yughashshikum nu'asa Ay amanatan minhu.
amanatan min.
Shi kuma farko farkon bacci mai daɗi wanda irin ka gaji ɗin nan kana son kai baccin, Kuma da farko sai ka tafi guri mai kyau ka kwanta. In zafi ake, ka samu katifa mai laushi, ka sa fulo ƙarƙashi, AC na kaɗa ka. Na'am. Shine Allah ya siffanta muminai lokacin da suka samu kwanciyar hankali, izu ga shi kuma nu'asa amanatan minhu, shine farkon bacci mai daɗi. Sannan akwai kuma huju'u. Huju'u shi kuma bacci ne mai yankewa, kayi ka farka, kayi ka farka, shine huju. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Alhuju'u bacci mutaqatti, kana yin baccin kana farkawa, sai a kira shi huju'u. Sannan akwai ruqud. Ruqud shi kuma bacci ne mai dogo, dogon bacci. Wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud. Wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud. Sai da suka shekara 309 suna bacci. Shine Allah ya ce wa tahsabuhum ayqazan, kana zaton su a farke, wa hum ruqud, amma bacci suke yi mai nauyi. Suna yin bacci mai nauyi. Da haka ruqud an ce raqada, yayi bacci amma baccin yayi nauyi. Sannan akwai kuma qailula. Qailula shine wanne? Kanu qalilan min auhum qailun. Qailun shine qailula. Qailula shine dan baccin nan da ake yi da rana kafin azhar ko bayan azhar mubasharatan. An ce qailula sukan yin ta ne kafin azhar, wasu suka ce a bayan an yi sallah azhar suke yin qailula zuwa la'asar. To mutum sai ya samu fawa, ya samu ƙarfi, ya rage bacci, sai ya tashi da daddare ya ta tilawa, ko ya tashi da daddare ya ta sallah, ko ya tashi da daddare ya ta nazari, ya haddace littattafai da yawa. To sukan rage wa kansu nauyin bacci da yin kailula. Waɗannan su ne matakan bacci guda biyar da Allah ta'ala ka ci Alƙur'ani. Amma akwai irin su wasnu, akwai tarniqu, akwai kara, akwai al-igfa'u, akwai at-tagfiqu, akwai at-tahwimu, akwai at-tasbihu. Duk waɗannan maratib ne na bacci, kowanne da sunansa. In ka duba cikin fiqhul lugha na Tha'alibi zaka ga maratibun nawm, amma waɗannan su ne a cikin Alƙur'ani. To sai Allah ta'ala ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Wadata ce ta Allah ta sa baya bacci. Akwai wani asar da ake kawowa, wasu ce hasanun ne. Annabi Musa ya tambayi Allah ta'ala, Allah la ta'khuzuka sinatun wala nawm, baka bacci baka gengedi. Ma'ana yana ga abin cikar ta kai cika, kamala ta kai kamala. To amma sama da ƙasa da abin da ke tsakanin duk kai kake kula da su. To sai aka cewa Annabi Musa ya riƙe kwalabe guda biyu, an cika su da ruwa. Ya riƙe kwalabe tsaya cak. To aka tsaya kafa ka bari kwalaban nan su faɗi. Can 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 sai bacci yana zuwa, sai saki kwalaban. Inna la yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min min ahadin min ba'dihi.
ahadin
Allah shine ya riƙe sama, ya riƙe ƙasa, ba sa gushewa. Da Allah zai sake su, to ka gaya min wanda ya isa ya riƙe su. To kaga kenan Allah baya buƙatar bacci ko gyangyaɗi. Inda a ƙaddara Allah zai gyangyaɗi, ya da mutu. Kenan akwai wani lokaci da zaka buƙaci Allah babu shi, saboda me yayi bacci. Ko ka buƙaci Allah babu shi yana gyangyaɗi. Don yana gyangyaɗi waɗannan halittun da duk da shi muka dogara, shi yake ci da mu, shi yake sha da mu, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi yake ɗaukakawa, shi yake ƙasƙanta. Duk da ake kuka ya sani, duk da ake dariya ya sani. Duk wani tsayayye ya san da tsayuwarsa, duk wani zaunanne ya san da zaunannensa, duk mai tafiya ya san, mai dawowa ya san da dawowarsa, duk kifin da ke cikin ruwa duk gabaki ɗaya shi yake ci da su, duk ƙwarin da ke cikin ƙasa da na tudu da wanda ake gani da ido da wanda ba a gani da ido duk a ƙarƙashinsa suke ci. Shi yake budget na duk abin da ake buƙata, ya san da kowa, ya san da komai, ya san kowa irin abin da yake buƙata. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. To kaga ai dole a siffanta Allah da cika da wadata da isa subhanahu wa ta'ala.
Don haka ne la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, bacci baya riska Allah, baya ya kace la ta'khuzuhu, ma'ana ita sinatun din ce bata zuwa saboda bata isa ta zo ba. Akwai kayi bacci, akwai bacci yayi ka. To shi Allah ta'ala baya bacci, sannan bacci baya yin Allah. Shi yasa aka ce sinatun na shine fa'il, la ta'khuzuhu, la harfu nafiyin, ta'khuzu fi'lun mudari'un marfu'un bidhamma litajarrudihi minan nawasib wal jawazim. Hudin nan damirun ne muttasil mabani ala dammi fi mahalli nasbin Maf'ulin bihi.
Nasbi maf'ul.
Sinatun fa'ilun marfu. To sai ya ce sinatun, bacci ita akan kanta, la ta'khuzuhu, la ya'khuzuha wa la ta'khuzuhu. Shi baya bacci, baccin baya yin sa subhanahu wata'ala. Sannan wala naumu, wato la ta'khuzuhu naumun kenan. Haka bacci ba ta kama shi ko baya kama bacci. Ba bacci, domin bacci alama ce ta tawaya, alama ce ta gajiya, alama ce ta kasawa, alama ce ta baka isa ba. Don ka isa ka hana kanka bacci ko ka ce ka daina bacci. Na'am, shi yasa la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Me yasa bacci baya kama Allah, gengedi baya kama Allah? Sai ka kuma baka ce li kamalu hayatihi wa kamali qayyumiyatihi. Saboda me yasa bacci baya kama Allah, tawaya abin nan, gengedi baya kama Allah? Saboda cikar rayuwarsa. Cikakkiyar rayuwa ba ta buƙatar bacci, cikakkiyar wadatuwa ba ta buƙatar gengedi, subhanahu wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Nan fa ba a sauri, dan ba za mu zo mafi girman aya mu wuce ta da gudu ba. Dan to ina za mu? Ko kuna sa a ruga da gudu? To shikenan. Daga TikTok: Malam, don Allah, wanda tsananin wahala ta sa har ya karya azuminsa, yaya zai yi? Tsananin wahala, ba wahala ba, tsananin wahala. Ita tsananin wahala shine malamai suka yi mata fassara guda uku. Tsananin wahala shine abin da zai haifan maka da ciwo. Tsananin wahala shine abin da zai sa kana ciwon, ciwon ya ƙara girma. Tsananin wahala shine kana cikin ciwo, wannan wahalar ta sa ciwon ya ƙi warkewa ko ya samu jinkirin warkewa. Duk da aka samu ɗaya daga cikin ukun nan, to kawai a sauke azumi, domin Allah bai ɗora maka azumi dan ya kashe ka ba. Ta yi la'allakum tattaquna, ba la'allakum tamutuna ba. La'allakum tattaquna, dan ku samu takawa. Amma samun wahala matsakaiciya, dama Allah ya san za a sha wahala matsakaiciya. Shi yasa ya ce ka a ci, ka a sha, ka kuma a je ma iyali. Ya toshe maka ƙofar sha'awa, saboda ɗan adam yana da tukwane, yana da ƙorai guda uku. Akwai ƙwaryar zuciya wacce ake son a cika ta da imani, akwai ƙwaryar hankali wacce ake son a cika ta da ilimi, akwai kuma ƙwaryar uwar hanji wacce ake son a cika ta da tuwo. To sai Allah ta'ala ya rage maka ƙwaryar tuwon domin ka samu damar cika ƙwaryar hankalinka da kuma ƙwaryar zuciyarka. So da haka kamar wata tarbiyya ake maka cewa Allah nan da kai imani da shi, ka yadda da shi, to bari ya gwada imanin nan naka. Duk wanda ya azumi ba munafiki ba ne. Haka malamai suka ce, duk wanda ya azumi ba munafiki ba ne, domin munafiki ba zai iya azumi ba, dan ba wanda ya san ana azumi sai Allah. So da haka in kana son ka gwada ƙwaryar imaninka, to azumi ne zai gwada. Ba wanda ya san kana azumi sai Allah. Za ka iya ƙin niyya, za ka iya shiga ɗaki ka samu malmala, ka sa mata miya, ka cinye ta, goge bakinka, ka fito kana wash, anya za mu iya kaiwa? Duk duniyan nan, duk duniyan nan waye sai ya hango malmala tuwo a cikinka? Ashe kaga in dai har kai azumi, baka ci ba, baka sha ba, la a fili wala a ɓoye, ya nuna kana da imani da Allah. So da haka ba abin da yake bayyanar da imani nan take kamar azumi. Shi ce as-sawmu li, as-sawmu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni nake sakayya da azumi. Saboda haka bawan Allah, in wahala ta yi tsanani, da ka ce wahala sai mu ce haba akrama kallah, ai dama ana shan wahala. Amma da ka ce tsananin wahala, ka kula da kyau. In ka ce malam ina azumi ina shan wahala, sai in ce ni ma haka, amma abin da nake son Allah zai min shi yasa na jura wahalar.
Kuma wahalar mata me za ka ga ba ƙauya a ƙauye tayo itace, ta goyo jariri, ta riƙe fatanya, kuma tana azumi. Za ka tarar da mutum yana dako, ya ɗauro kaya a kansa, wani yana tallan turmi, ya to turmi, ya ɗora turmi ƙarami a kan babba, kuma ya riƙe taɓare a hannunsa, kuma ya shiga unguwa yana a sai turmi da taɓarya, ya wuni kuma azumi yake. Za ga mutum yana dako, yana ɗaukan shinkafa 50 kg guda biyu, ya je ya sauke, kuma azumi yake. Kai kana cikin inuwa sai ka ce baka azumi. Wahala kaɗai ba ta sa a ƙi yin azumi, sai tsananin Wahala.
wahala.
Malam, ina neman shawararka da addu'a arka. Ina da tsohon ciki, mijina ya ƙara aure, sai ya daina zuwa gidana. In na yi waya sai ce in yi masa uzuri zai zo, kuma ya ƙi zuwan. Ko malam, a wane mataki ne ya halasta in nemi shika? Haba baiwa Allah, abin ya muke yawa. Mijinki ya yi amarya, ke kina da tsohon ciki, kuma baya zuwa, sai kike son kuma ya daina zuwa har abada. Me dan sa zai daina zuwa har abada? In kuka rabu. So abin da zaki haƙuri zaki. Maza iri-iri ne. Akwai namiji mai zumuɗi, in yayi amarya to uwar gidan nan gani yake ta ɗan yi haƙuri. Shi yasa wata uwar gidan mai kimiyyar zaman aure, in ta ga mijinta mai zumuɗi ne, in ya aure sai ta ce, "Na baka wata 3." Wallahi kafin wata 3 za ki ga ya dawo, saboda ita ma amaryar dama mai zaruruga ne, mai yayi ne. In ya gama yayinsa da gudu za ki ga ya dawo. Amma in kika tinkare shi a wannan lokacin, to za a yi ɓari, za a yi ɓari. Da haka shawarar da zan baki, kada ki ce isake ki, kada ki ce izo, ki ƙyale shi da Allah, ki yafe masa kuma ki bashi lokaci. In ya gama zumuɗinsa, ya gama yayinsa, na'am, ya gama amarcinsa, kina zaune za ki ga ya zo ya yi sallama.
Zai dawo.
Wani irin mazan kenan, in ba a yi musu hakan ba rigima za kake ce, "To ai malam an zalunce." To dama ai ba za ka hana a zalunce ka ba, sai dai an zalunce kan Allah zai saka maka. To wani shi yanzu idansa a rufe yake, idan kika ce sai ya zo, yana ganin sabo full a nan, tsoho tukub a nan. Aba ba fa ba kowa ne yake da imanin da zai ga cewa wannan matar mun zauna da ita, ita ma da haka take, ita ma da budurwar ce, ita ma da sabuwar ce. Kuma wannan zumuɗin ba fa sai a aure ba, wani ko sabuwar riga ya tsohuwa zai ga yaƙi wanke ta. Wani ya yi sabon takalmi sai ga tsohon a juji, ko in ya yi sabuwar hula, waccan ɗin a daina kai ta gurin wanki. Wani ya yi sabon ɗinki, to waɗancan tsofaffin da su za a dinga tada kai. Haka ɗabi'ar ɗan adam take da sabo da tsoho. Saboda haka ki bashi lokaci, ki ƙyale shi, kar ki ce i sake ki. In ya sake ki yanzu, to asara uku kika yi. Na farko, batun ya dawo babu, tunda ya sake ki, kin bashi dukan lokacin ga amarya. Na biyu, ga ki da ciki, kina buƙatar tausayawa. Na uku kuma, wataƙila ce ki fita daga gidansa ma ya kawo amaryar nan. Kin ga baki da buƙatar waɗannan duka. Da ai maka babban zalunci, ƙara ɗan yi maka ɗan ƙarami. Yanzu kamar matsala biyu ce ta faru, ɗaya mummuna, ɗaya mafi muni. To in za mu miki fatawa da mummuna da mafi muni, wanne za ki ɗauka?
Mummunan.
Mummuna ko mafi muni?
A mummuna dai.
Mummuna da mafi muni. Mummuna shine mijinki baya zuwa saboda ya amarya. Mafi muni shine isake ki a daidai wannan yanayi. To wanne ne yafi sauƙi?
Mummuna.
Iza tazahamatul mafasidu qaddima akhaffaha. Idan abu biyu ya haɗu duk marasa kyau, to ka ɗauki ƙaramin, kar ka ɗauki babban. Shi yake nuna kana da hankali. Saboda haka wannan shawara ce fa sai ta yi miki. In ba ta yi miki ba, to kin ga in kika yanke wani hukunci, ni dai ga shawara ta. Tunda shawara kika ce in baki, kuma ina miki addu'a Allah ya jawo hankalin mijinki. Kai kuma ka ji tsoron Allah. Kai ɗin nan, wallahi ka kiyaye kanka, ka kiyaye gamuwa da Allah. Yanzu haka za ka yi mata, ka ɗirka mata ciki, ka tsofar da ita.
Ka gudu ka batta. Kai dai baka tsoron Allah, kai dai ka kiyaye Allah. Wallahi baka da kirki. Yanzu yakka aka yi haka zaka ji daɗi? Yakka ta bugo ma waya ta ce mijina na samu ciki, cikin ya tsufa, ya amarya daina zuwa gurina, zaka ji daɗi a wa yakka haka? Haba, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Da ka ji tsoron Allah, zalunci ne, cin amana ne, rashin gaskiya ne, rashin kirki ne. Allah ya shirye ka, gobe goben nan in ganka a gidan uwar gida. Wannan ya ce, Malam, ina hukuncin mutumin da ya yi rauni da jini ya zuba daga jikinsa? To me ba shi kenan? Sahabbai ba ana yaki suna azumi ba? Kai balle naka raunin ma wani abu ne bige ka. Badar a cikin azumi aka yi shi, sai kuma da aka yi awa 6 ana gumurzu. Tun irin ƙarfe 8 na safe aka fara, sai wajen ƙarfe 3 aka tsaya. Kai da baka je Badar ba, dan ka dan bige ciwo ya fito ka ce ba ka yi azumi ba. Allazi yasabu min ba'd ma asabahum al-qarh. Bayan sun ji rauni sun yi miki, Allah ya ce ku fito da mikin, suka ƙara fitowa da mikin a lokacin yaƙin Uhud. Saboda haka jin rauni, jini ya fita, baya karya azumi, ka ci gaba da azuminka. Wannan me? Ok, wannan gidajen rediyo ne da suke saka tafsiri. Akwai GMC TV Gombe, suna saka ƙarfe 9 zuwa 10 na yamma. Akwai Tambari TV, suna sa ƙarfe 4 zuwa 5. Akwai Progress Radio, suna sa ƙarfe 1 zuwa 2. Akwai Amana Radio, suna sawa ƙarfe 10 zuwa 11. To akwai Freedom Radio, su kuma suna sawa ƙarfe 3, 2 zuwa 3. Akwai Arewa Radio, Arewa Radio su kuma suna sawa ƙarfe 9 na dare zuwa 10. Akwai kuma wasu rediyon suna nan ɗaruruwa, wasu a social media muke gani. Mun ba da dama dai kowa ya saka, duk wanda yake sha'awa ya saka karatu ya saka. Shi yasa wasu kotun taɓa ma sai mu ji sun saka. To kuma haka ake so a yaɗa ilimi. Allah ya ba mu sa'a gaba ɗayan mu, da wanda suke sakawa, da wanda suka ɗauki nauyin, da wanda mu sani, da wanda mu sani ba, duk Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ba mu ikon tsayawa kan gaskiya. Akwai kuɗi 500,000 da Alhaji Ɗanjuma Goje ya ce a saka a cikin asusun marayu. Akwai 5,000 daga Hajiya Talatu, ta ce Allah biya mata bukatunta. Akwai Alhaji Anas Lubel ne wani komi ya kawo shinkafa buhu 3 50 kg, shuga buhu 3 50 kg a ba marayu. Akwai 1,500 daga wani bawan Allah, shi ma ya ce a saka asusun marayu. Wanda ya ce ni ina zaune a Azare, duk dare sai jinnu sun buge ni. Ai ka samu maganin jinnu daga yau. Ka ja musu ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, ba za ka sake faɗa aljani ya dame ka ba. A karamaka kai ta jan wannan zikirin ka ga abin mamaki. Ka sake bugo mana kuma nan da kwana 7 in ka yi wannan zikirin da yawa, ka sake bugo mana ka ga canjin da ka samu. An kama mijina saboda satan da aka yi a motar shi, Allah fitar da shi. A'a, an kama mijina saboda satar da aka yi. Ok, direban tirela ne? To ba kuma in an bincika za ga waye mai gaskiya. Yanzu ba a saurin cewa wani ne mai gaskiya, wallahi sai an yi bincike. Ina neman canjin aiki, to Allah ya canza maka wanda ya fi alheri. Shi kaga wannan ma aikin gare shi, wai canji yake nema. To Allah ya canza ma da abin da ya fi alheri. Ina neman jari, to Allah ya ba da jari mai albarka. Sauran bukatu na alheri. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا Min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.